Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hadim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda ake ta muhawara tsakanin wanda za a bawa auren Rumaila, inda Fuad ya ce shi baya son ta, shi kuma Islam ya ce yana son ta, amma uwar ta ce ba zai aure ta ba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Umma ce ta ce ai Fuad shi ya mata ciki, shi ya dace ya aure ta. Abi ya ce ba zan musu dole ba su zo ana ta zargin juna. Abi ya lalace. Na sake shawara ne tare da 'yan uwana da yardar su ne haka. Umma ta ce to ai shi ya furta da kansa shi ya mata ciki, sai a bashi ita dole. Shine gaskiya, idan an yi haka ai an zalunci Lumaila, an yi son kai. Fuad ya ce na rantse da Allah Umma ba ni ne mata ciki ba, ko Alƙur'ani zan dafa. Ban san zancen ba. Islam dan a bashi Rumaila sai ce Abi ɓoye muku ne, gaskiya ni ne mata cikin. Aka ɗauki salati gaba ɗaya. Ni kuma na ce na rantse da Allah ba Islam ba ne, ya Fuad shi ne Abi. Abi kansa ne ya kulle ya ce to magana ta ƙare, kawai Islam zai na zuwa zance wajenki. Idan ya yi miki ki ce a turo magabata. Kin ji Rumaila? Na ce to Abi. Kin amince ko Fuad ɗin kike so? Na ce Abi dama ni ba san Fuad nake yi ba. Dan Umma na ce ina son sa, amma ko kaɗan ban taɓa jin ƙaunar shi ba. Kuma har abada ba na jin zan iya son shi ko da wasa. Gwara dai Islam ɗin dama can tamu ta zo ɗaya. Aniyar ki ta biki shegiya annamimiya cewar Momi. Fuad ya ce Abi kar ka ba Islam yarinyar nan. Ina ba da shawara, yaro ne ba zai iya riƙe aure ba. Gashi da son matan masifa kowa ya sani. Kar ya zo ya cutar musu da yarinya, a barta ta yi karatu nan da wasu shekarun ta yi auren. Ƙanin Abi Muhammad ya ce ba ma son shishigi da iya yi. Ka ce ba ka son ta, to ina ruwanka da duk ma wanda za a bawa. Haka dai Abi ya sallami kowa, dama na san yanda ake son Fuad fiye da hankali, ba za a iya mishi faɗa ba ko a yi mishi dole. Mutumin da sai abin da ya ce sai abin da ya ga dama yake yi. Umma ce kawai ta daina kula shi, ta yi fushi da shi, ko ya zo gaishe ta ba ta amsawa. Ni ko a fuska ban taɓa nuna masa na ji haushi ko wani abu ba, saboda ni dai ba komai yake tsaya min a rai ba. Kuma na san maza nawa ne suke amfani da yaran mutane suna lalata su, kuma ba za su aure su ba. Bare ni da ya ce ƙarya nake yi, kuma yanzu an ga babu ciki. Ya shiga damuwa, Umma ba ta kula shi. A falo ni kaɗai ya samu ina karatun hadda Alkur'ani. Bayan na amsa sallamarsa, sannu da zuwa ne mishi, ya amsa da fara'a tare da zama a kujera. Ina ƙasa ya ce ina Umma? Tana sama na bashi amsa. Ya ce kin ga a kanki take fushi da ni ko? Na ce ka bata haƙuri. Na bata ta ƙi haƙura, ki je don Allah ki roƙar min ita. Na ce nawa za a biya ni? Sai ma na baki kuɗi? Na ce i mana, zan maka aiki a banza, ka haife ni ne ko sassaƙa ni ka yi? Kallo na yayi yanda na kalle shi na iya faɗa masa haka. Ya ce zan siya miki waya sabuwa ta zamani. Na ce wace iri? Ya ce Tecno. Na ce a'a, ni na fi ƙarfin Tecno. Infinix fa. Na ce ruwan dare kenan. Ok, Samsung. A Samsung ɗin ‘yar nawa? Na tambaya. Ya ce ‘yar 100,000. Na ce ƙara dai sama dai malam. Baka ganin yanzu na koma first class? Ya ce 150,000 ta yi. Na ce cike 50 ɗin mana. Ya ce ki dinga jin tausayi na yarinya. Na ce Allah sai dai ta 200 cif. Ya ce to, yana turo baki ya ce kamar wata budurwata. Na ce me kace? Zan fasa ma gaba ɗaya. Murmushi ya ce zan siyo, ki je ki fara aikinki, tana kula ni zan baki wayar. Ai kuwa na je na iske Umma a bedroom. Na ce Umma sannu da hutawa. Ta ce yauwa Rumaila. Na ce Umma ga ya Fuad can ya zo. Bata rai Umma ta ce wallahi baki da zuciya Rumaila. Mutum ya ce baya son ki amma har ki yi maganar sa. Na ce to Umma wai ba ya wuce ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki dinga mishi magana komai ya wuce. Umma so kike yi?
So kike yi yayi sabo da fushinki, Allah ya jefa masa wata masifar kuma. Addu'a zaki masa, matar mutum kabarinsa. Idan mijina ne zaki gani Umma, ba zan auri kowa ba sai shi. Ke kam Rumaila Allah ya baki wata irin zuciya. Dariya ne nace dan Allah Umma ki yi haƙuri. Na daɗe ina roƙon Umma sannan ta yarda. Da gudu na fita ina murna saboda na ci sabuwar waya. Wata mai aiki na tura ɓangaren sa nace ki ce Fuad ya zo in ji ummansa. Ai kuwa tana faɗa masa ya san na yi aikin, da sauri ya zura jallabiya ya taho. Ina shigowa ina murna na nuna masa sama da yatsa. Murmushi ya tare da kashe min ido ɗaya ya wuce da sauri. Kamar barawo haka ya shiga sadaf sadaf. A gaban Umma ya tsuguna ta ce tashi malam. Na san dai kai ka haɗo ni da Rumaila ko kuma baki kuka haɗa. Zai yi magana ta ce wallahi kar ma ka fara ƙarya, na sani da Rumaila kuka haɗa baki. Dariya ya tare da ɗora kansa a saman cinyar Umma ya ce Umma na dan Allah ki yi haƙuri. Ai ka ɓata min saboda Allah yarinyar kirki zaka bari ta subuce maka. Umma wallahi ni cikin ne kawai idan na tuna take bani haushi. Ki yi haƙuri. Na ji tashi to ka tafi na haƙura amma ka sani dan Rumaila na haƙura. Na gode Umma, bari na yi wanka na dawo sai mu sha hira. Umma ta ce je ka dai kawai. Da murna ya sauko ya fita. Zuwa dare sai gashi a falon Umma hannunsa ɗauke da waya sabuwa dar Samsung ta 180,000. A gaban Umma ya bani, na washe baki da sa hannu biyu na karɓa ina zuba godiya. Umma ta ce me ya haɗin ka da Rumaila zaka siya mata waya? Ya ce saboda kin yafe min saboda ita. Ai Islam ne ya dace ya siya mata ba kai ba. Ke Rumaila ba shi wayarsa na siya miki. Kallon Umma ne na mararrace na ce dan Allah Umma na karɓa dan Allah. Umma ta ce ki bashi wayarsa na ce. Fuad ya ce please Umma. Umma ta ce da Allah rufe min baki, ba shi wayarsa mara zuciya kawai. Miƙewa ne kamar zan yi kuka na ce dan Allah Umma. Ki bashi na ce ta daka mini tsawa. Wayarsa na miƙa mishi ya ce ba zan karɓa ba. Ni ba na kyauta na karɓa. Umma ta ce sai ka karɓa a bakka. Na ce Umma ki ƙyale shi. Ya ce ba zai karɓa ba, kin ji ya faɗa da bakinsa. Umma ba a mai da hannun kyauta baya, ki duba lamarin nan. Muna cikin haka sai ga Islam ya ji abin da ke faruwa. Ya ce dan Samson zan siya miki ko ta nawa ce. Fuad ya kalle shi da sauri ya bata rai ya ce kai baka da kunya ko? To ka siya mata ka gani idan ta isa ta riƙe wayarka. Wallahi za ka yi asara sai na faffasa ta gwara ma ka kama kanka. Islam ya ce dama wajen ki na zo ta so mu je gadin. Ba za ta zo ba Fuad ya furta da bala'i. Na ce sai na je gani nan zuwa. Da wayar na tafi na ajiye a ɗakina na saka hijab na bishi. Za mu fita. Fuad ya ce ke na jiyo ya ce na daina kula ki daga yau ki je ki gani ɗin. Kafa na ɗaga tare da buga siket ɗina na ce sawa mu je Islam mai sunan daɗi. Duk gidan nan babu mai suna mai daɗi kamar naka, sunanka ya fi na kowa. Fuad ya ce za ki dawo ne sai na ɓaɓɓalla ki kuma daga can ki wuce wajen momi ki koma wajenta. Muna tafiya ya zauna yana fesar da iskar bakinsa yana ta faman yamutsa lallasan gashin kansa mai yawa. Yana ta tsaki. Umma ta nemi shi magana amma ina bai san ma me take cewa ba. Hankalin shi ya lula wani wajen. Wai ban me kake tunani ne? Miƙewa ya zumbur ya koma ya zauna. Sai kuma ya tashi ya ce Umma sai da safe. Kar fa ka sake ni ji ka kula yaran can. Wallahi sai ranka ya ɓaci. Ya ce to Umma ya tafi. Gadin ya wuce tare da hango Rumaila da Islam suna ta sheka dariya. Takaici ya kama Fuad ya juya ya kira ta sallah. Ta sallah ya faɗa mata wai shi ba zai iya cewa ta sallu wannan ba. Ya yi masa ƙauyanci da yawa. Da sauri ta zo ya ce je ki gadin ki ce Rumaila ta je in ji Umma. Zancen ya isa haka a kura a tashi dare ya yi. Islam ya ce anya Umma ce ba Fuad ba? Ta sallah ta ce Umma ce gaskiya. Yanda ya faɗa haka ta salluwa ta zo ta faɗa mana ta ce kuma in ji Umma. Dole na koma ne tunanin da gaske ne Umma ce. Tunda Fuad ya ga mun fara shiri da Islam sai ya hana kansa sakewa ya daina fita. Ya matsa min lamba ko ya ga zan fita sai ya koro ni gida. Umma ce ta mishi faɗa.
Can ɓangaren su Momi kuma, Momi ta ce Islam ba zai aure ni ba. Su Fadila ce zuka Islam suke yi za a bashi mai cikin shege karuwar Fuad. Tun Islam baya yarda har ya fara yadda, ya ce zai sa ido idan ya gan mu tare da Fuad zai faɗa wa Abi ya fasa. Yau Sunday ina kwance sai ga Suhailat da gudu yar gida Anti Samha ta zo da kaya a jakarta ta faɗo jikina. Da ke mun saba tana so na. Ta ce anti wai ki je in ji momi ɗinmu tana ƙofar gida a cikin motarta. Sako za ta baki. Umma tana ji ta ce je kiki ji me je kiki ji maybe yau ba ta son shigowa sauri take yi. Nama na yi wanka na ci kwalliya ta riga da siket na les ne ya yi min kyau matuƙa dakirin ne da fin. Ɗan siririn mayafina na yafa na fita. Na hango ta arniyar mota na san dama tana hawa motoci. Ina zuwa na balle murfin motar na shiga. Tare da sallama na ce anti Samha. Kofar na ja an kulle garam an saka lock. Da sauri na kalli direban sai na ga Fuad ne. Sai daga bana ya faɗi. Ya Fuad lafiya? Murmushinsa mai tsada ya sakar mu. Wani iri na ji a jikina. Na ce lafiya? Ya. Shawara zan baki. Na ce ta me kuma? Karki auri Islam yaro ne ba zai iya riƙe ki ba. Na ce ni haka nake son sa. Zan fasa miki bakin nan ke baki da kunya ko zaki ce kina son wani a gabana. Na isa ne ayi na fa isa ayi min aure. Ina murguɗa baki na faɗa mishi haka. Muna haka karaf sai ga Islam har ya wuce mu a tasa motar ta gaban gilas ya hango tabbas mu ne. Islam ramsa ya ɓaci ya ja kwafa ya ce ko dan na kuntata Fuad sai na auri yarinyar nan. Ƙarshe kuma ni ma sai na wulaƙanta ta tunda ya iska ce. A ransa ya kulla irin wahalar da zan sha a hannunsa idan na aure shi kuma yanda zai kuntata wa Fuad. Sai wurin Isha ya buɗe min mota na fice abina. Ina fita muka haɗu da Islam ya kalle ni shekeke. A ransa ya ce karuwar gida. A fili ya ce yaushe zan turo. Na ce ko yaushe. Harara ta yi a ɓoye ya ce kin amince? Na ce i ka turo. Wata zuciyar tasa tana gargaɗinsa kar ya kuntata mai. Yana so na ba ƙarya. Yana ta tunani har ya manta ya ce zai aure ni ya riƙe ni tsakani da Allah. Allah sarki Islam manta ya da komai ya ci gaba da nuna min soyayya. Yana min ɗinkuna. Ba ƙaramin kashe min kuɗi yake yi ba. Ni kuma san ba na son sa da aure. Fuad shine kullum a raina, shine burina. Amma yana kallon Abi da kansa tare da 'yan uwansa suka yi min wakilci tare da zuwa har ƙauyenmu wajen Abba. Abba ya ce kwandala ba zai kashe ba su je ya bar musu ni gaba ɗaya. Abi aka suka taho aka saka ranar aure na da Islam nan da wata 2. Islam sai murna yake yi. Ni kuwa kullum a cikin bakin ciki nake. Da dare sai na sha kuka na koshi nake kwanciya. Sai shirye-shirye ake yi tsakanin Umma da Sinene da Abi. Sai Islam da ke ta ɗoki yana murna. Mummy kam ta ce wallahi tana nan akan bakanta. Babu wanda ya isa ya sa ɗanta ya auri karuwa. Fuad kuwa an daina ganin sa a gidan sai jefi-jefi. Gaba ɗaya baya hayyacinsa. Umma ta tambaye shi ya ce ba komai. Su Rabu suna jin labari Rabu ta kwala ihu ta dira tsalle tare da cewa ƙarya ne ina rayar Rumaila ta auri ɗan gayu dangina. Ƙarya ne ni ba a aure ni ba a auri Rumaila ƙarya ne. Kawai sai ganin Rabu ne da Saude sun zo gidan da ledar kayansu da yawa. Ga biki ya taho, Umma ta sa kullum sai na je gidan gyaran jiki. Ni ba san abin nake yi ba. Kullum momi da suka lisa da zagi na suke yi ga su Rabu sun karu. Ga son Fuadi ya min yawa ga matsalar da ke tsakanina da iyayena. Abin duk ya yi mini yawa na koma wata iri. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.